Zo da ita. Malamai suka ce ayar rajamu ne su suke ɓoyewa, domin ɗaya daga cikinsu ya yi zina yana da aure, sai Annabi ya ce to jefe shi za a yi. Sai suka ce a ƙarya ne, su a littafinsu babu rajamu. Sai Annabi ya ce to qul hatu menene fa'atu bil tawrati ko fatluha in kuntum sari'in, ku zo da taurin ku karanta mu idan da gaske ne. Suka fara dawur dawur, sai Abdullahi bin Salami sai je ɗauko a taurarsa sai fara karantawa. Da ya zo daidai wurin ayan jifa, shi mai karatun shi abin nan sai ya kare. Ba Abdullahi bin Salamin ne ke karantawa shi, Abdullahi bin Salamin yana tsaye akan mai karatun, sai ya sa hannu su sai rufe. Sai Annabi, sai Abdullahi bin Salamin ce cire hannunka, cire hannunka inda ka sa. Ya ce na ce ka cire hannunka, sai ya cire, sai ya ce karanta inda ka sha ka rufe hannun, karanta. Sai karanta, sai ga ayar rajamu ta tabbata cewa a cikin Attaura akwai ayan jifa, idan mutum ya yi zina yana da aure a jefe shi sai ya mutu. To daga nan Annabi alaihi salatu wasallam sai aka kamo wancan wanda ya yi zinan, ya tabbata duk shaidu sun tabbata ya yi zina, manzo Allah ya sa aka jefe shi. To daga nan sai suka yi ƙoƙarin su rufe wannan aya. To shine Allah ta'ala yake bayyanawa cewa lalle waɗanda ainihin suke ɓoye abin da Allah ta'ala ya saukar musu a cikin littafinsu a Taura da Linjila na daga ainihin hujjoji bayyanannu ƙarara da kuma ainihin shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki, siffofin Maulana Muhammad Rasulullahi da ayoyin jifa idan mutum ya zina a jefe shi, suna ƙoƙarin zumɗan musulmi ne wai suke da wannan cin zarafi ne, babu shi a littafin sai tabbata akwai, amma suna ƙoƙari su ɓoye. Min ba da ma ta bayyana, min ba da ma bayyana li nasu fil kitab. Allah ya ce bayan mun yi bayani a cikin Attauran ga mutane dalla dalla, gashi nan a rubuce ƙarara, amma suna ƙoƙari su rufe. Ulaika yal'anhumullah. Allah ta'ala yake cewa waɗannan Allah ya tsine musu, masu irin mummunan wannan aiki, masu ɓoye saƙon Allah. Wal anhumullah inun, sannan masu tsinuwa ma daga mala'iku da mumine su ma sun tsine musu. Saboda kaji inda Allah ta'ala ya yi musu la'ana kenan, la'ana hawa biyu, ga la'anar Allah, ga la'anar mala'iku, ga la'anar sauran muminan duniya gabaki ɗaya. Sakamakon me? Sakamakon ɓoye gaskiya. Wannan la'ana irin wannan tana nan akan duk wani mutum wanda burinsa ɓoye gaskiya, ko da ko ta hanyar malanta ne, dinga ƙoƙarin ɓoye gaskiya tabbatattu sun tabbata addinin Islama don son zuciya, don isar da wani buri nashi na shiririta. To Allah ta ya la'anci masu irin wannan aiki. Allah ka tsere mu alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai dai waɗanda suka tuba daga cikin su, in ba ko da ko waɗancan tsinuwan Allah ya saukar, to waɗanda suka tuba a cikin su suka yi nadama abin da suka aikata, suka ga cewa lalle wannan mummunan aiki ne, da haka sun yi nadama, sun tuba ma Allah, sun tabbatar da sifar Annabi alaihi salatu wasallam a cikin Attaura inda Allah ya faɗa, da Linjilar misali, da kuma ayar rajmu da sauran ayoyi duka. Wa aslahu, kuma suka gyara aikin su, ya zama aikin su baya tafiya akan wancan tsarin na farko na ɓoye gaskiya da ɓoye sifar shugaba alaihi salatu wassalam. Wa bayyanu, kuma suka bayyana abin da suka ɓoye, suka bayyana sifar annabin da suka ɓoye, kuma suka bayyana su ainihin ayar rajimu, ayar jifa da suka ainihin ɓoye, da duk sauran abin da suka ɓoye ɗin nan, suka fito ƙarara suka ce wallahi da mun yi kaza ne, mun ɓoye ne, amma ga yanda Allah ta'ala ya ce. Allah ta'ala ke cewa fa ulaika atubu alaihim. Allah ya ce waɗannan to na yafe musu, na karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim. Allah ya ce ba wanda ya sai tuhume ni, ni ne mai karɓan tuba, to na karɓi tubansu, kuma ni mai jin ƙani, don haka na ji kansu. Allah ka ji kanmu gaba ki ɗaya. Na.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Illal ladina kafaru wa matu wa hum kuffara. Ainihin Allah ta'ala yake cewa waɗanda ko suka kafirci, suka ci gaba da wancan at-tamarrud, wannan tsaurin idon nasu da taurin kan nan nasu na ɓoye gaskiya da ɓoye ayar rajamu da ɓoye siffar Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ci gaba da wannan kafircin nasu, in ji Allah madaukakin sarki. Wa matu wa hum kuffara, ainihin wa hum kuffar, kuma suka mutu suna kafirai, ba su tuba ba. Allah ta'ala ke cewa ulaika alaihim la'natullahi, tsinuwar Allah ta tabbata akan su, wal mala'ikati wan nasu ajma'in, da dukkan mala'ikun Allah sun tsine musu, da dukkan mutanen duniya gabaki ɗaya sun tsine musu, waɗanda suka mutu akan wancan mummunan tunani. Allah ka tsere mu albarka Annabi. Still yana ƙara nanata wannan ayar ta malamai ce.
Eh, wannan ayat ta malamai ce su kadai, dan su Allah ya saukar da wannan. Malamin da ya san gaskiya yake ɓoye gaskiya da gangar, karka cewa an saukar akan Yahudawa ne kaɗai, a malamin da ya san gaskiya yake ɓoye ta da gangar dan cika son zuciyarsa, ta wannan tsino tana kan shi wallahi. Saboda ya kamata mu kula. Allah ka tsare mu, albarka annabi. Na'am.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha, waɗancan Yahudawa za su dawoma a cikin wannan wuta ƙarara, la yakhaffafu anhumul azab, sannan Allah ba zai sauƙaƙa musu azaba ba a cikin wannan wuta, wala hum yunzarun, sannan Allah ta'ala ba zai kalle su kallon rahama ko kallon karɓan hanzari ba. Za a ci gaba da musu azaba ne kwata-kwata, ba sassauci. Allah ka tsare mu.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah ta'ala yake cewa wa ilahukum ilahun wahidun, ubangijin ku dai ubangiji guda ɗaya ne. An ce wannan ainihin ayat ta sauka ne akan wasu mutane da suka tambaye Maulana Rasulullahi, suka ce siblana rabbuka, ka siffata mana ya ubangijin kake ya Rasulullah. Shine Allah ta sai ce a gaya musu wa ilahukum ilahun wahid, shi Allah abun bauta na gaskiya ƙwaya ɗaya ne, ba Allah Lata ba ne ko Allah Uzza ko Manata ko Hubal ko me, duk ba irinsu ba ne, ko ya uka wa ya gusa wa nasra, dukka ba irin waɗannan allolin ba ne, ko alloli 360 waɗanda suke cin ɗakin Ka'aba, ko wace ƙabila da irin nata. Akwai allan ruwa, akwai allan ciwo, akwai allan tafiya, akwai allan biyan bashi, akwai allan neman buƙata, akwai allan kaza, akwai a ba irin wannan allolin ba ne ga baki ɗaya. Kasan su Larabawa kowace ƙabila da allanta, kuma allolin ma kala kala ne, kowane buƙata da irin allan da za a je wurin shi biya. To haka suke. Allah ta ce a to shi wannan allan original ne, kala ɗaya ne. Wa ilahukum ilahun wahid, abun bautan kowa da kowa guda ɗaya ne rak, in ji Allah madaukakin sarki. Saboda shi ɗaya ake bauta ma. La ilaha illahu, ainihin ba wani abun bauta sai shi, shi kaɗai ake bauta. War rahmanir rahim, shine ar-rahman, mai jin kan bayi gabaki ɗaya, duk wani jin kai shine yake kawowa, ba waɗancan allolin ba na ƙarya. Rahim kuma shine mai jin kan bayi a lahira, duk wanda ke kwaɗin rahama a lahira da jin kai a lahira, to wannan ubangijin ƙwaya ɗaya shine mai bayarwa, ba waɗancan allolin ƙarya da sauransu ba. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ƙwaƙwaran imani akan haka, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Na'am, kamar tambayi Allah madaukakin sarki, to wannan ubangijin yaya aikinsa yake? Shine Allah ta'ala sai kawo ɗaya daga cikin aikin shi wanda kashi 90 bisa ɗarin rayuwar Larabawa na yankin ya dogara akan wannan aiki. Ko in ce ya dogara, ya tattala, ko in ce ma kai rayuwarsa kacokan ya tattala akan waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ya lissafo. Sai Allah ta'ala yake cewa to shine mai wannan ayyukan gabaki ɗaya. Saboda in suna so su gane shi, su bibi waɗannan ayyukan, su nazari a cikin waɗannan ayyukan, su nazari a cikin waɗannan sifofi da mai aikata aikin, don su gane cewa shine ubangiji da ya cancanci a yi masa bauta, ba waɗancan 'yan kame kamen da ba abin da za su iya ba. Allah ta'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin sha'anin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai, ko sammai da ƙasai gabaki ɗaya kenan. Allah yana kiran ka ka kalli sammai, ka nemi ilimin sammai da yadda halittar sammai yake. Ka ganin an jefa ka ilimin astronomy kenan da ilimin wani ɓangare na geography ta ɓangaren abin da ya shafi sararin sama, shine dai astronomy din kenan. Harkar samawati wal ardi, harkar su solar system, harkar su moon, su waye da sauransu, duk dai wannan dai abin da ya shafi wannan stars da galaxies ɗin nan na sararin sama gashi nan, da wannan surface ɗin da ake magana sararin sama nan gaba ki ɗayan shi. A dunkule ilimi ne mai zaman kansa Wanda su ma masu ilimin yanzu har yau har gobe abin da suka ce ba su san kashi 1 bisa 100,000 na ilimin ba har yanzu. Ina gaya maka, Turawan duniyan na duk duniyan kaf, waɗanda suka fi kowa masaniya game da abin da ya shafi wannan ilimin na astronomy na sararin sama, har yanzu sun ce ba su san kashi 1 bisa 100,000 abin da ke sararin samaniya ba. Iya abin da suka iya discovery, ma'ana suka iya discovered, suka iya ganowa, bai wuce kashi 1 bisa 100,000 abin da yake ɓoye ba, wanda ba wanda ya san su. Sannan kullum sabon ilimi suke samu, kullum kullum. Ba za a taɓa yin wata ba sai kaga sun ce sun gano wani abu a sararin sama, ga siffar shiga kaza kaza, sun tura na'ura ya ɗauko musu hoto, gashi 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 gashi. Wato inna fi khalqis samawati ɗin nan, iyanan kaɗai da za a tsaya. Idan aka ce to ɗan adam ya ƙoƙarin binciken menene sama ta ƙunsa, to shi a tunaninmu, mu kamar mu yanzu a tunaninmu, abin da muke kallo nan sama mu shine sama, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? To kuma a ƙa'ida ba haka ba ne. Kuma wanda baka yi saka ce mutum ba haka ba kuma. Dalili, iya abin da ya gani kenan. To amma abin da zai baka mamaki ko, kaga mu ɗin nan da duniyar mu gabaki ɗaya, ita duniyar namu da muke kai, wannan ƙasar da abin da ke ƙasarta da sauransu, to dukkanmu gabaki ɗaya bai mu wuce ƙwayan gero a sararin sama ba gaba ɗaya. Billahi la ilaha illa huwa. Yadda kaga ƙwayan gero, to haka wannan duniyar tamu take yawo a sararin subhana. Ba wai ƙasa wai wasu turaku ba ne da Allah ya ce maka wal jibala autadan. Ba wai ƙasan nan da kake gani wai ya can ya dogara ƙasa ba ne. A ɗan garfe fa muke ba, a ɗan garfe muke. Duk duniyar fa a iska take yawo. Ruwan da kake gani yana ta yawo, yanda ka san iska ne, circulating yake yi. Wannan fa shine fa abin da yawancin mutane ba su sani ba. To da ayan nan zaka bibiye ta, ka bi wannan ilimin na abin da shafi astronomy, hankalinka sai ya nemi buga wallahi. Kullum in na ji kwakule kwakule a internet, nakan shiga wannan layin kawai don in ga abin da zai kara natsar da ni da girman ƙudurar Ubangiji. Akwai wani Milky Way a sararin sama, suna kiran shi Milky Way, Milky Way stars ne. Wato abin da ake kaddara a wannan Milky Way din, wato wani hanya ne na taurari mai siffan kalar ruwan madara, shine Milky Way din. Abin da ake kaddarawa na taurari, akwai jaka jaka jaka, ko in ce maka mota, ko in ce maka tanka tanka, ko in ce maka jirage jirage na galaxies, suna ake kira almujarrat a Larabci, shine galaxies da Turanci. Wannan galaxy guda ɗaya za a iya samun taurari kamar biliyan 100 a cikin galaxy guda ɗaya, su ne mujarrad ɗin. Taurarin nan kamar biliyan 100, kowane ɗaya fi girman duniya kamar 100,000 kaza, wannan duniya tamu da muke ciki. To za ka iya samun kuma wannan jakan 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 kamar miliyan 100 a sararin sama kawai suna yawo. Kamar tunanin ya wuce tunanin mutum ko? Haka abin yake. Tunanin za ka ji ya wuce tunaninka, wallahi haka ne. Wata 2 da ya wuce da 'yan astronomy, ana kiransu NASA, su ƙungiyar binciken kwakula na ilimin sararin samaniya, da suka hasko wani hoto, suka yi wani dogon nazari da bincike, suka nuno duniyar yadda ka san ɗigon kan allura a sararin sama. Hasken duniyar mu gaba ɗaya duk kamar ɗigon kan allura a sararin subhana. Sai suka ce abin da ke tsakaninta kafin ta circulating wannan layin da take bi tsakaninta da rana, ana kiyasin tafiya ne na wurin kilomita kamar kusan miliyan 100 kaza, kuma tafiyan ma na haske, shine light speed. Ana ƙoƙarin gano Lailatul Qadr khairin min alfi shahrin da Allah ya ce Lailatul Qadr khairin min alfi shahr. Lailatul Qadr dare ɗaya kenan na wannan duniyan ya fi dare 1000 namu, shine ma'anan wannan abu. Kamar wani ba gane abin da nake nufi ko? Lailatul Qadr khairin min alfi shahr, can wurin wani duniya ne mai zaman kanta, dare ɗaya na wancan duniyar, ma'ana kafin wannan duniyar mu ta gama zagaye wannan orbit din na wannan wajen, to sai mun yi wata 1000 a wannan sararin sabahana, sannan shine kwana ɗaya, wuni ɗaya a wancan duniyar, shine Lailatul Qadr khairin min alfi shahr.
Kashi ne shekara 83 da wani abu kenan. Sannan ake samun wuni ɗaya, dare ɗaya a wancan duniyar. Wato abin da yadda zaka kwatanta ya wuce, kai ma mai kwatanta sai ka rasa ta ina zaka fara. Abin yakan wuce nazari, yakan wuce nazari. To idan Allah ya wurgo maka abu, to idan kana so inda da so samu ne ka ɗan kwakula da ya ce maka afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila sama, sai ya ce maka nabi me wa ila sama'i kayfa rufi'at. Kai sararin saman nan, wallahi da ɗan adam ya san me ke tare a wannan wajen, to da bai ganganci wa Allah ba. Billahi alazim, akwai abubuwa na ban mamaki na Allah. Sun ƙara gano fa wata star, wata tauraron da ya fi rana girma fa. Eh, ba a wuce wata 2 ba suka discovery, suka ce sun ƙara gano wata tauraruwar da ta fa da a assumption ɗin 'yan sararin samaniya suna da assuming ɗin cewa duk stars ba wanda ya kai rana girma. To yanzu an gano wannan ta ninka rana sau wurin 360,000 girmanta, girman wannan tauraruwar. Yanzu ba gashi 'yan duniyan Mars ana gana akwai wasu halittu ga sunan masu kama da kirare daga duniyan Mars suna sakowa duniyan mu ba. Kai dan faɗa wani za ka ce ƙarya ne, tatsuniya ne. Na taɓa ganin wani fim na India wanda 'yan duniyan Mars ɗin, yanda ka ga wannan halittar, ni ban ma gane ba cewa wannan fim ɗin da duniyan Mars suke yi ba, sai da na ga wannan 'yan duniyan Mars ɗin da aka cewa suna saukowa. Shekaran jiya na buɗe media sai na ce ga wani ya duro a Katsina. Har ma mai ɗaukar mutum yake ce inna lillahi, ya shiga cikin gari, sun shiga uku, kaza kaza da sauransu. Wallahi kuwa, wato abubuwan malam ya wuce nazarinka. Yanzu da za ka fita kamar ka yi fitan kifiya a sararin saman nan fiyu ka fita, to za ka hango mu ne kawai, za ka hango duniyan ne ga ta nan kawai kamar ta dunkule tana ƙoƙarin murɗawa. Kana hango hasaken nan da taura da wannan wutaitayin nan da ake duk lantarkan nan da sauransu, kana jin ihu da kwaranniya komai in kana sararin sama. Mana kai ka bar duniya yanzu ka shiga kuma duk wani sararin subhanan, ka shiga wata duniyar sama daban. To kuma da ka hau saman nan ba fa saman kawo ba, kai ma fa kana cin wannan bula, ita kanta duniya tana cikin bulayi ne a cikin saman, ba ma a san da ita ba. Yanzu mu kawai mu ne muka san kanmu kawai shine, amma akwai sauran duniyan. Yanzu shi a tunanin wani Allah bai wani waje ba sai nan. Eh mana, na gaya ma gaskiya, a tunanin wani Allah bai wani waje ba sai nan. Wato Alkur'ani hadari ne dan uwa. Idan kana karatu ne kana bincike, zaka dinga gane abubuwa na tashi hankali ne ban mamaki. Da Allah ya ce alhamdulillahi rabbul alamin, ai ba za ka taba gane rabbul alamin ba, za ka daɗe, za ka shekara 70 ana fassara maka rabbul alamin, amma ba za ka gane ba sai ka zo irin wannan kwakwale kwakwalen. Da Allah ya ce guda ta tafi da gala, sai ce rabbul alamin, ubangijin talikai. To su awalim din bai ce rabbul alami ba, bai ce ubangijin talikai ɗaya ba, sai ce alamomi, duniyoyi, ubangijin duniyoyi su ne awalim din, rabbul alamin. To ba za ka gane ma'anar al'alamin ɗin ba sai ka bi waɗannan duniyoyi duniyoyi daban-daban. Yanzu irinmu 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 haka, duniyarmu da irin mutanenmu da muke rayuwa, idan aka ce maka a sararin saman nan akwai irinsa kamar biliyan 100 ko biliyan malala iyakan ƙirga, kuma kowaɗanne suna rayuwa irin namu, to wannan bai zama abin mamaki ba. Illa iyaka kai kanka kaɗai ka sani da naka, su ma can kansu kaɗai suka sani da nasu. Kuma na rantse maka da Allah, yanda ka san Allah ka san annabi a naka, to su ma can haka suka san Allah suka san annabi Muhammad. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda yanda annabi, yanda Allah yake rabbul alamin, haka annabi yake rahmatul lil alamin. Har ƴan matsin da suke durowa duka annabi ne annabinsu. Ina gaya maka wannan wallahi, da irin kalar sallar su, da irin kalar shari'ar su, da irin kalar komai nasu. Annabi zai je musu da tajallin su. Ba shine alimul ulwas sufli ba? Zai je musu da tajallin da ya dace da su, da siffar da ya dace da su. Shine tajalliyatun da kaji Allah ta'ala yana magana a duniyoyi daban-daban. Saboda in ka fahimci duniya zaka ga ashe mu ƴan cikulle ma kai a ƙa'idan fa girma ba ma fa a labarin mu fa kwata-kwata ba. Ba mu kai a ƙirga mu ba idan a labarin girma ake, ba mu kai ba. Ba mu kai ba wallahi. To saboda haka da Allah ya ce na fi khalqis samawati wal ardi, Allah ya ce lalle a cikin halittar samai, wannan magana abun a kalli ta. Abun buƙatar ka kalli sama ne, ka ƙara binciken yadda za ka yi ka san sama. To matsalar shine baka da fuffuke, ko ba haka ba ne? Ballantana malamai suke cewa da annabi ya ce mana samman nan guda bakwai, wannan sararin da kake gani shi Da biliyoyi na taurarin da kake gani da yawace-yawacen da suke yi, malamai sun ce yadda bincike ya bayu, ita duniyar mu kaɗai da halittarta da ƙirƙiro ta da fara numfashi a cikinta ko wata halitta ta fara motsi, ana kiyasin an kai shekara miliyan 450. Miliyan 450. Wani shine kiyasin malamai masana akan abin da aka kiyasi a wannan duniyar da muke kanta. To muƙaddara ta fi haka, to kenan akwai sauran duniyoyi irin wannan wanda kuma suka fi miliyan 100 kaza, wata sun fi miliyan 1000 kaza, wasu sun kai biliyan kaza da halitta, kuma ana ta rayuwa. Domin kamo mu an yi wasu. Domin da za a halitta annabi Adam ya zo duniyar mu, haka mala'iku suka ce, ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. To ka je ka bi ƙarƙashin wannan aya, zaka gane sun faɗa haka ne saboda an ce an yi duniyoyi ana ta halakar da masu duniyar akalla guda 12 kafin a yi wannan namu ɗin. Sai malamai suka ce su ma mala'ikun iya wanda Allah ya sanar da su kenan. Akwai kuma wasu daban Allah bai sanar da waɗannan mala'ikun ba kuma su ma daban. Wato yan wa Allah haɗari ne kawai. Wannan shine magana na gaskiya. Allah haɗari ne. Ka bi Allah kawai ka zo na lafiya. Dan akwakun fahimtar ka da Allah, to ka fahimce shi iya haka, ka lallaba shi kawai ku wuce lafiya, shikenan. Amma wannan ɓangare ɓangaren abubuwan malai idan aka dinga ɓaɓɓallo maka aiki, to abin zai ai abin da yasa ayan science suke haukacewa kenan. Saboda ai ya fi ƙarfin tunanin ƙwaƙwalwa malam, imani ne kawai ke ɗauka. To su kuma matsalar da ake samu, ba sa tattalin imani kafin su shiga fagen. Da a ce mutum ya tattalin imani kafin ya shiga fagen, to sai shiga fito lafiya, sai ƙara samun imani. To zai samu abin da ya wuce ilimin sa, ya wuce hankalin shi. To dama ba imani kawai sai zare. Kawai sai zare. Da tsautsayi wallahi za a ɗibi kamar jirgi 100 a shiga sararin sama ana bincike. To na rantse da Allah jirgi 100 ɗin nan kusan jirgi 99 alƙawari sai sun haukace. Saboda in dai ba musulmi ba ne masu imani, saboda sai an wuce hankalin kowa, sai an wuce tunanin kowa. A wuraren fa wannan sararin sama da kake gani, akwai fa wuraren da kwata-kwata kawai za ka dinga yawo kamar audugar rimi ne a sararin sama. Yadda ka san audugar rimi ke yawa iska, to akwai wuraren da haka kawai za ka dinga yawo a can sama lu kawai iska na kaɗa ka. In ka so kai kawai sai kai haka yu sai ka cilla kai sama kai kaɗai, ba abin da za ka kama. Za ka ga marga-margan dutse ya fi girman garin nan, kuma yana yawo a cikin wannan sararin da Allah ta'ala ya gaya maka ainihin a cikin Alkur'ani: wa izas suhufu nushirat, wa izas sama'u kushidat, wa izal jahimu, wa izal jannatu uzlifat, wa izal jibalu suyirat. An ga maka ƙarya kai kila tunanin ka sai an je lahira ne za a yi wajen jibalu su Alkur'an sararin nan, wa izal jibalu suyirat. Dukkan wannan saman da kake gani duwatsu yawo suke yi. Ka manta kwanaki an ce an ga wani dutse ya tunkaro duniyar mu, zai su karo, kuma ya fi duniyar mu girma. Kuma an ce in ya karo da duniyar shikenan mun tarwatse, ma'ana sai na ce to tashin kiyama kenan ba. Wallahi ba wasa ba. Ya fi duniyar mu girma, sun ga ya tunkaro duniyar, saboda duniyar yawo take a sararin sama fa. Mu din yawo muke a sararin sama, da wannan kasan da kake gani da komai duka yawo muke a sararin sama. Da Allah da ko yaran can sanyi zai kama shi. Yawo muke a sararin sama. To shi ma dutsen yana shawagin shi, yana tasbihi. Mu ma muna shawagi muna tasbihi. To sai tsautsayi sai hanya ta haɗa mu. Sai ake ganin za in fa aka yi karo to za mu tarwatse. Su masu ilimin na kula da sararin samaniyan su ne suke ƙoƙari suka halicci wani katon rocket da wani katon bomb da wani katon.